Wallahi dole ne sai ka biya ni kafin ka ɗau sirrin nan ka aikata shi. Abin da nake nufi da sai ka biya ni, ba kuɗi za ka ɗauka ka bani ba. Abin da nake so da kai kawai, sirrin nan saboda tsabar amfaninsa ka tura wa ɗan uwanka musulmi kawai. Shi ma ya amfana yadda ka amfana da ni, wani ma ya amfana da kai. Ka yi wa al'umma sharing mutum 30 ko fiye da haka ma in za ka iya. Idan baka iya sharing ba kuma, ka yi wa Annabi salati a comment kawai, ka yi liking, ka ɗau bidiyon nan ka ɗauka ka aiwatar da shi. Idan duk duniya maƙiyanka ne, wallahi azim babu yadda za su yi da kai. Kuma duk abin da kake fama da shi na matsala sai ya lalace. Abu na farko da mutum zai yi shine zai yi samu ruwa, ruwa fari. Idan ya samu farin ruwa, zai tofa Ayatul Kursiyu kafa 50. Idan ka gama tofa Ayatul Kursiyun nan, za ka zo ka ajiye ruwan, sai ka samu gaushin wuta. Idan ka samu gaushin wuta guda uku, idan suka yi ja, suka yi ja, sai ka jefa su a cikin wannan ruwan da ka yi tofin. Idan suka ɗan yi sanyi haka, ruwan ya yi ɗumi-ɗumi, sai ka cire gaushin wutar, sai ka cire gaushin wutar duka, sai ka yi niyya: Allah, dukkan wata matsala da take jikina, ko ta sihiri, ko ta kambun baka, ko ta ido, ko ta mene, wallahi sai ka faɗa, sai ka ɗau wannan ka sha. Ka yi haka yau, ka yi gobe, ka yi jibi, 3 days. In Allah ya yarda, daga farawarka wannan abubuwan za ka ga abubuwan mamakaiya wanda al'amuranka za su fara canzawa. Albarkacin manzo Allah. A yi sharing ɗin bidiyon nan, a yi reposting ɗinsa saboda mutane da yawa su amfana, a yi Annabi salati, kuma a ga abin mamaki. Masu tambayan sabulu da hayaki na dafa'i da jalabi da buɗin harkoki, ko suna ina, ko suna wace ƙasa, za mu iya aika musu wannan sabulun. Ba sabulu ne na wasa ba, wallahi azim. Duk inda kake za a iya aika ba. Kuma in mace tana wanka da shi, in dai fannin matsalar miji ne, sai ta ga yardar Allah, ko lalacewar harkokin mutum, ko mace ko namiji. Abu na biyu, akwai zobe shakurkundum. Zobe ko ɗan kasuwa, ko ɗan siyasa, ko mai mulki, ko basarake, kowa zai iya sanyawa, ko mai aikin gwamnati, ko mai aikin ɗamara. Shi bambancinsa kawai kowa da irin aikin da ake masa daidai da abin da yake a rayuwarsa. Kuma wallahi sai kun ga fa'ida, duk abin da zaka shiga ka taɓa sai ka ga nasara. Namban wayan da zaka same ni kai tsaye ko WhatsApp ko kira ita ce 081 45 31 5010. Allah bar mu da manzon Allah.